A halin da muke ciki yanzu, akwai CT scan machine wanda yake can baya ba mu da shi. Akwai MRI da aka kawo mana wanda yake can baya ba mu da shi. Idan ka shiga Yariman Bakura Specialist Hospital, in ka batta shekara 2 da sun ka wuce, yanzu in ka shiga aka rintse ma ido, ba za ka yarda cewa ita ce ba. Duk da gwamnoni sun yi ƙoƙari tun daga farkon a fara gina ta, daga Dallakin Shinkafi, tsohon gwamna Mahmud Aliyu, sannan da kuma wanda ya ƙaddamar da ita shine Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, duk sun yi nasu ƙoƙari akan wannan asibiti. Amma dai yanzu ta zama standard special hospital kamar yanda ta sunanka ya canza daga yanda aka san shi. Idan ka shiga yanzu, ba maganar ɗauke wuta. Wannan babban nasara ce a wannan babban birnin jiha. Asibiti ne wadda aka kallo babba ce da Allah ya kawo mai girma Dr. Dauda Lawal, ya ga ya kamata a inganta ta. Yanda aka tashi a ta yi India, a ta yi China, a ta yi ina, a ta yi Cairo neman lahiya, to ga yanan duk mashunan nan ya kawo mana su cikin babban birnin jiha.
A baya dai can muna jin ƙorafe-ƙorafe da babu abubuwa, amma kan insha Allahu yanzu an kawo abubuwa sosai, su mashinona na ɗaukan hotuna da na menene. Ba abin da fa za ka zo Yariman Bakura yau ka kawo matsalanka na dai wajen kiwon lafiya dai da ba za ka samu an taimaka maka ba.
Asibitin Yariman Bakura shekarun baya da suka wuce an shiga ƙalubale sosai, kama daga ɓangaren ma'aikatan lafiya har ya zuwa ƙananan ma'aikata a cikin asibitin nan. Alhamdulillah, ma'aikatan lafiya a cikin asibitin Yariman Bakura wanda suka shafi ɓangaren likitota, dukkaninsu suna aiki ne ga lokacinsu da jininsu, amma a wannan lokacin sun samu lack of payment, ma'ana matsalar albashi. Wannan dalilin ne yasa gabaki ɗaya suka bar asibitin suka koma wasu asibitota wayanda ke maƙwabtaka da jiha ta Zamfara. Amma yanzu alhamdulillahi, zuwan Gwamna Dauda Lawal, ma'aikatan lafiya ta ɓangaren likitota, ma'ana ɓangaren likitotan mata da ɓangaren likitota masu tiyata, alhamdulillahi Gwamna Dauda ya ji ƙorafinsu kuma ya karɓi wannan ƙorafin, kuma ya gaggauta a dawo da ma'aikatan lafiya na ɓangaren likitota domin a kula da su.
Saboda haka godiya muke ga Dauda, Allah ya ci da shi gaba, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa.
Muna godiya ga Gwamna Dauda Lawal, abin da ya yi Allah ya saka mishi da alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.